Ka danna subscribe, kana ka haɗa da alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da rahoton labaran duniya da ƙasashen ƙetare da nan gida Afirka, inda za ku ji mu ɗauke da sabon rahoto akan shugaban ƙasar Nijar, wato Abdul Tiyani, inda babu shakka a yanzu haka dai rikici ya ɓarke tsakanin manoma da kuma gwamnatin jihar Nijar, inda a yanzu haka dai ana ta batutuwa akan rikicin da yake nema ya haddasa fitina a ƙasar Jamhuriyar Nijar, inda a yanzu haka dai za ku ji mu ɗauke da sababbin rahotannin da aka bayyana, inda wani ɗan jarida yake bayyana cewa ga dalilin da ya sa rikici ya ɓarke tsakanin manoman Nijar da kuma sauran al'umma da kuma gwamnati. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta, sai ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji irin batutuwan da suke faruwa a cikin Jamhuriyar Nijar.
A ceci mutane, kai ma soji ne, tunda ba sai ka sa kayan soji ba kaɗai kake soji. Nijar yau ta zamanto tana da abin da kowa yake so. Kenan duka abin da ake yi kamar wasoso ne ake bisan mu. To mu da ake wasoso bisan mu, kun san da akwai matsala babba. Duka abin da ake kewaye-kewaye da shi dai tashin hankali ne. Tashin hankali kuma abu ne wanda ba zai gyara mu ba, ba zai gyara wanda suke yin shi ba, tunda wanda suke yin shi daga cikin mu suke. Yau 'yan uwanmu ne suke tahiya suna waɗannan abubuwa. Abin da muke yi, muna musu kira su dawo su ajiye makamai a zamna lahiya.
Daga nata ɓangare, wakiliyar ƙungiyar farar hula nan ta Emsa Sunday, cewa da Madam Suleiman Falmata Taya, da ta wa wannan hukumar ta HACP rikiya a wannan zagaye da suka yi, ita ma ta yi amfani da wannan dama domin yin tsokaci da ƙara shan hankalin jama'a akan muhimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali, da ma irin jan ƙoƙarin da magabatan ƙasa, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, ke yi domin ƙasar Nijar ta zamana lafiya. Ga dai irin kalaman da Falmata Taya ta yi amfani da su.
Sanin kowa ne cewa da département in Kwalo, ko kuma in ce commune in Dunga, bakin ruwa kuke. Kun sani da cewa da maƙiyan nan namu an gama baki ne da waɗansu tsirarun 'yan ƙasa, suna iya shigo mana ta garuwa, suna iya shigo mana duk wata hanya. Kenan duk inda ke da wata iyaka wadda ba soji ba police kaɗai ko kuma gendarme zai tsaya ba, matasa kuma ku sa idonku da kunnuwanku da hankalinku a gama ƙarhi da ƙarhe a cimma guri. Saboda duk wani abu da muke sa a gaba, zaman lahiya in babu shi ba a zuwa likita, ba a zuwa makaranta, ba a zuwa kasuwa. Kuma yau mun kai matsayin da ba aikin soji kaɗai ba ne, aikin duk 'yan ƙasa ne. Shi yasa ake cewa labu sanni no, zancen ƙasa ne. Shekara 13 ko kuma shekara da yawa bayan haka, ba mu taɓa tsammanin cewa da Nijar za mu kai wannan ba. Amma mu Allah ne muka dogara da shi, Allah ne yake jagoranta. Kuma a cikinmu akwai masu alfarma wanda in suka ɗaga hannu suka roƙi Allah, ba zai ƙara sabke hannunsu bai biya musu buƙata ba. Albarkarsu da alfarmarsu ce muke ci. Kan mu bari ta kubce muna. Mu hidda son rai, mu hidda ƙabilanci, mu hidda jahanci, mu hidda wani abubuwa cikin kanmu, mu gama ƙarhi da ƙarhi, saboda kun san muna da wani arziki babban na Nijar, wato tabbasaka. Wannan in muka kama shi, duk abin da muka sa gaba za mu ji maguri. Tun da ɗan Nijar, gabas yamma gusum da arewa, kashe kai ɗan Nijar ne. Ba mu da haɗin ƙabila, ba mu da haɗin addini. 'Yan ta'adda ne kuma shi ma tilasta muna aka yi saboda a cuce mu. Arziki ne gare mu, an muna sata lokacin ba mu gane ba. Yanzu da muka gane ba mu yarda a yi sata, sai aka kawo mana tashin hankali. To wannan ma mun kare da shi. Kenan yau 'yan ƙasa, musamman ma mata da matasa, mata saboda ku ne ke gida, ku za ku waye ma yara kai, kar su so banza, kar su ba ma kansu cikin waɗansu aiki na banza, na wani shaye-shaye, na wani zaman banza. A waye ma yara kai cewa wai ba dole ba ne sai ka je biro ka yi aiki. Kana iya yin noma ka taimaki ƙasarka, kana iya yin kiwo ka taimaki ƙasarka. Wannan aiki ne na mata. Sannan a zo a kama maza waɗanda suke hilin daga, a ba su kuzarin cewa da wannan aiki da suke ba na su kaɗai ba ne, kuma ba sun yi shi ga banza ba ne. Mun san suna yi. Mu ma lokaci ne na kowa ya zama soji, mu gama ƙarhi da ƙarhe.
Ƙasar mu ta zamna lahiya gabas da yamma, gusum da arewa.
A wani labarin na daban, mu sanar da ku cewa a yankin jihar Maradi wani rikici ya ɓarke tsakanin wato manoma da makiyaya, hasali ma wato a yankin wannan hadama ta Maradi, inda aka yi fada har ta zamo sanadiyar rasuwar mutum ɗaya da kuma jikitan mutane da dama. Da shin wannan labari, gwamnan jihar Maradi, kwantarona janar na 'yan sanda, ya kai ziyara a wurin don gani da ido tare da yin ta'aziyya a gidan mamacin. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Usainu Munabako daga Maradi.
Wannan lamari ya faru ne yayin da aka samu hatsaniya a tsakanin al'ummar tsohin unguwanni na Maraɗi da kuma waɗansu makiyaya da ke a cikin fadamar ta Maraɗi. Waɗanda ya yi kamari inda aka yi bige-bige da kuma kone-kone. Sandiyar haka an samu rasuwar mutum guda, sannan da mutane uku suka jikkata wanda ke kula da su a babbar likitar ta Maraɗi. Munin wannan lamari ya sa mai girma gwamnan jihar Maraɗi, kunzuwar sanda Isuhu Mamman, ta da rakiyar magatakardansa da kuma shugaban da'irar Maraɗi, Laftanar Kanar Musa Abdullahi Garba, da babban lauya mai shigar da kara na jihar Maraɗi, Procureur, suka kai ziyara a wurin da wannan al'amari ya faru. A zuwan gwamna ya nuna damuwar shi da sunan hukumomin CNSP a tsawon gaba shugaban ƙasa Brigadier General Tchiani akan faruwar wannan lamarin. Gwamna ya ja hankali al'umma da azamna lafiya, kuma ya ce dokar ta aikin ta akan duk wani wanda ya ba daidai ba a cikin wannan tafiya ta hukumomin CNSP. Ya zaka dai an buɗe bincike na musamman domin gano musabbabin faruwar lamarin da kuma hukunta wanda suka aikata ba daidai ba a cikin wannan lamarin. Wannan dai ya biyo bayan rashin ladabi da biyayya da waɗansu al'umma ne a fannin shaye-shaye da kuma sace-sacen abubuwan al'umma, wanda hakan ke harzuka waɗansu jama'a ɗaukar doka a hannunsu. To sai dai gwamnan jihar Maradi, kwantarajin sanda Isu Mamman, ya ji hankalin duk wani a wannan ƙasa ta Maradi da ya guje ma al'amarin ɗaukar doka a hannunsa. Sannan kuma ya ce jami'an tsaro na wurin tarbishiya suna iya aikinsu a ko'ina domin daƙile duk wani irin lamari da zai iya tada hankalin al'umma. Ya kai ziyara a gidan wanda ya rasa ransa, sannan kuma ya yayyan.